نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 106 a karatun Sharhu Sunna, littafin Sharhu Sunna, wato na al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari rahimahullah. Za mu karanta mas'ala ta 145 a yau insha Allah, shafi na 360. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan nisantar fanɗararru. Qala al-mu'allif rahimahullah, malamin ya ce, wa idza ra'aita ar-rajula yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i, kuma idan kaga mutum yana zama da masu bin son rayukansu, masu bin son rayukansu su ne fanɗararru waɗanda suka bar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wanda yake bin son ransa shine wanda ya bar hukuncin Allah da na manzo. To yana cewa idan kaga mutum yana zama da mutanen da suke bin son rayukansu, fahdarhu, da farko kai hattara game da shi, wa arifhu, kuma ka sanar da shi, ka sanar da shi cewa zama da mutanen banza ba shi da kyau. Idan ka ga mutum yana zama da waɗanda suke bin son rayukansu, al-Imam al-Barbahari ya ce da farko kai hattara game da shi shi kansa. Na biyu, arifhu, ka sanar da shi, ka sanar da shi cewa zama da mutanen da ke bin son rayukansu ba shi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama da mai bin son rai, ba da ma alima, baya ga cewar ya riga ya sani babu kyau ɗin, fattaqihi, sai ka kiyaye shi, ka kiyaye shi, wato ka nisance shi. Fa innahu sahibu hawan, saboda shi ma mai bin son ransa ne. To wannan matsalar ya kawo ta ne saboda bayani mutanen da suka bar hukuncin Allah da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukunci ba sabo ba ne, wannan hukuncin ba sabo ba ne. Malaman sunna da yawa sun yi magana akai. Bayani kashi uku ne za mu yi a kansa, saboda ya sa wannan a matsayin aƙida. Wato aƙida ne, in ka ga mutum yana zama da mutanen banza, ka yi gargaɗi gare shi, Ka yi gargaɗi gare shi, shine arrif, ka sanar da shi cewa zama da mutanen da suke bin son rayukansu abu ne wanda ba shi da kyau. Idan ya ƙi, kai kuma ka nisance shi. Shine yasa ya ce fattaqihi, ka kiyaye shi. Bayanai kashe uku. Bayani na farko, abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa a nan, wato gaba ɗaya malaman sunna sun yarda da hakan. An samu ijma'in malaman sunna a kai, babu shakka. Kuma abu ne sananne, saboda haka za ka gan shi a littafai daban-daban. Malamai suna gargaɗin mu game da zama da mutumin da yake watsi da ayar Alƙur'ani da wanda yake watsi da sunnar Manzon Allah. Wannan an samu ijma'in malamai a kai. Za ka gani ta bayanin Ibnu Abdul Barri, wanda ya rasu a hijira ta 463, shekara 981 da suka wuce. Ibnu Abdul Barri, Allah ya masa rahama. Ibnu Abdul Barri ya ce ajma'u ala annahu la yajuzu al-hijran fawqa salasin. Malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa babu kyau musulmi ya ƙaurace wa musulmi sama da kwanaki 3. Babu kyau. Kada a samu ka ƙaurace wa ɗan uwa musulmi fiye da kwana 3. Amma illa liman khafa min mukalamatihi ma yufsidu alaihi dinahu. Idan mutumin ya zama kusantarsa za ta iya zama dalilin ɓacin addininka, kusantarsa zai iya zama sababin da addininka zai ɓaci. Aw yudkhilu minhu ala nafsihi aw dunyahu madarra, mutumin da kusantarsa za ta iya cutar da addininka ko duniyarka. Fa in kana kazalika, malaman sunna suka ce idan haka ne, jaza, halal ne ka kaurace wa mutum fiye ma da kwana 3, fiye ma da kwana 3. Kaga kenan shi akwai ka'ida da aka ce babu kyau musulmi ya kaurace wa musulmi sama da kwanaki 3 idan bai shafi aƙida ba. Amma idan ya shafi aƙida fa, halal ne, babu ma ranar bari. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce wa rubba hajirin jamilin, sau da yawa ana samun ƙauracewa mai kyau da za ka yi, khairun min mukhalatatin mu'ziya. Ƙauracewar da kai ta fi alkhairi akan cuɗayar da za ta kai ga cutar da addininka. Kaga kenan ka nisanci abin da zai cutar da addininka, wannan shine mafi alkhairi akan kusantar mutumin da ta dalilin kusantarsa addininka zai samu matsala. To wannan zaka gani a Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 10 shafi na 496. Ibn Hajar ya kawo bayanin Ibn Abdul Barri a cikin Fathul Bari. Sannan a littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barri shi kansa yana mujallar na 4 shafi na 87. Ibn Abdul Barri yana cikin malaman farko, Allah ya masa rahama, ya ce wa hadha aslun indal ulama, wannan wani asali ne a wajen malaman sunna gaba ɗaya. Malaman sunna gaba ɗaya fi mujanabati man ibtada'a, a nisanci duk wanda yayi bid'a. Wannan asali ne ga duk malaman sunna. Wa hijratihi, da ƙaurace masa, wa qat'il kalami ma'ahu, ana iya daina magana da shi. Ana iya daina magana da shi saboda me? Saboda tsoron aqidarka. Saboda ka nisantar mutum saboda aqida bai shafi hani da aka yi na ƙauracewa musulmi sama da kwana 3 ba. Kuma wannan ba wai fahimtar malami ɗaya ba ne, duk malaman sunna haka nan suka tabbatar. Sai Ibnu Abdul Barr ya ba da misali da Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sahabi manzon Allah ne, yana ma cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Halafa Allah yukallima rajulan. Abdullahi bin Mas'ud ya rantse da Allah ba zai sake magana da wani mutum ba. Ko ka san laifin mutumin? Ra'ahu yadhaku fi jinaza. An tafi jana'iza ne ga mutumin yayi dariya. Shine laifinsa. Har ka iya dariya a makabarta ana jana'iza? Abdullahi bin Mas'ud ya ce na rantse da Allah har mutu ban magana da kai. Saboda me? Saboda tsare addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Ibn Abdul Barri yake cewa wannan ba abu ne sananne ba, asali ne ma, aslun indal ulama, duk malaman suna sun tabbatar da wannan.
To sannan akwai al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi zamaninsa kusa da zamanin Ibn Abdul Barri, shi ya rasu hijira na shekara 928, ya riga Ibn Abdul Barri rasuwa. Al-Imam al-Baghawi shine mai littafin Sharh Sunna, Allah ya musu rahama. In ka dubi Sharh Sunna littafinsa ba wannan ba. Al-Imam al-Baghawi yana da littafin Sharh Sunna a juz'i na farko shafin 226, ya ce wa qad madati sahabatu wattabi'una wa atba'uhum, da sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan tabi'ai da waɗannan dama su ake kira as-salaf. Sai ce wa ulama sunna, da malaman sunna na farko irin su al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga sai da ya fara daga sahabbai, sahabban Annabi, tabi'ai, tabi'in tabi'ai da malaman sunna na farko. Yace gaba ɗaya sun tafi ala haza akan wannan fahimta. Mujmi'ina, sun haɗu, muttafiqina, sun tabbatar ala mu'adati ahlil bid'a wa muhajaratihim. Daidai ne ka nuna ƙiyayyarka ga wanda ya riƙe bid'a, mutumin da yake faɗa da sunnar Annabi Muhammad. Yace daidai ne da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina sun ce daidai ne kai adawa da shi, wa muhajaratihim, kuma ka kaurace masa. To kaga yana gaya mana ba ma malamai da suka zo a baya ba ne, wannan ita ce aqidar sahabban Annabi Muhammad. Sannan akwai Alqadi Abu Ya'la. Alqadi Abu Ya'la, Ibnu Abdul Barr ya riga shi rasuwa da shekara 5 ne kawai. Duka lokaci ɗaya suka yi rayuwarsu. Shekararsa 986 rabonsa da duniya. Ya ce a jima'ar sahabatu wa tabi'uda, da sahabbai da tabi'ai fahimtar su ta haɗu ala muqata'atil mubtadi'ina. Duk mutumin da ya kirkiro bid'a ya kamata a nisance shi, a katse mu'amala da shi. Wannan fahimtar sahabbai, fahimtar tabi'ai, kaga kenan ya tabbatar maka wannan ita ce aqidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali shine wanda ya rasu a bayan su gaba ɗaya, amma duk zamanin su ɗaya. Shine mai littafin Ihya'u Ulumuddin, shekararsa 994 rabuwansa da duniya. Yayin ka dubi mujallar na biyu shafin 168 littafin Ihya Ulumuddin, ya ce turuqus salaf, tafarkin magabata, qad ikhtalafat fi izhari al-bughd ma'a ahli al-ma'asi, wa kulluhum ittafaqu ala izhari al-bughd lidh-dhalamati wal mubtadi'a. Duk magabata sun yi ittifaki akan cewar daidai ne a bayyana ƙiyayya ga azzalimi, daidai ne a bayyana ƙiyayya ga mutumin da ya zama mai ƙirƙiro bid'a ne a addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu man asallaha bi ma'siya, ba kuma bid'a kaɗai ba, duk wanda ke saba ma Allah, muta'addiya minhu ila ghairihi, sabon da zai iya ƙaura, sabon da zai iya harbin wani. Saboda haka yasa al-Imam al-Barbahari yake cewa kar ka zauna, saboda me? Zama da mutumin, zama da fanɗararre yana iya tasiri ma rayuwarka. Wannan dalilin yasa aka ce ka nisance shi. To wannan takaitaccen magana wanda babu shakka inda za mu kawo littafai da sunayen malamai za ka ga suna da yawa, amma waɗannan kaɗai sanannu ne wanda duk aka kira suna aka ce al-Imam al-Ghazali, Ibn Abdul Barri, al-Imam Abu Ya'la, al-Imam al-Baghawi, sanannun malamai ne. To wannan ita ce fatawar da suka tabbatar a littafansu. Saboda haka abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa babu shakka gaskiya ne, abu ne wanda duk malaman sunna sun tabbatar da shi akan cewar me, ka yi ƙoƙari ka nisanci zama da fanɗararre. Sai dalili, sai abu na biyu, bayani na biyu, dalilin da ya sa malaman sunna suka tabbatar da wannan. Don babu shakka akwai dalilai. Dalilai kashi biyu ne. Na farko shine ayoyin Alƙur'ani.
In ka dubi Suratul An'am aya ta 68, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke kutse ma ayoyinmu, fa'aridu anhum, to ka kauda kai gare su, wato kar ka yadda ka kusance su, hatta yakhudu fi hadisin gairihi, sai sun yi kutse ga wani zance wanda ba abin da ya shafi addini ba. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, kuma idan ma shaytan zai sa ka manta, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Bayan ka tuna, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, kar ka yadda ka zauna da mutane azzalumai. Bayan ka tuna, idan ma ka yi mantuwa, to Allah bai kawo mutum akan mantuwa, amma idan ka tuna fa, kar ka sake. Wannan fa magana ce da Allah yake yin ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka ce azzalumai, kaga ana nufin waɗanda suka yi zalunci imma tsakaninsu da mutane, ko kuma zalunci ga aikin, ga abin da ya shafi addinin Allah. Kuma zalunci ga addinin Allah shine zalunci mafi girma, wanda ita ce shirka ga Allah. Allah ya tsare mu. To ka dubi tafsirin wannan ayan. Idan ka dubi tafsirin wannan ayan nan zaka gani, zaka tabbata wannan ba fahimtar malami ɗaya ne ko biyu ba. Musamman ka dubi tafsirai kamar guda biyu. Na ɗaya tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shine al-Jami'u li ahkamil Qur'an, yana mujallal na 7 shafi na 12. Al-Imam al-Qurtubi shi ma shekararsa 773 rabonsa da duniya, to kaga ba malamin yau ba ne. Kuma tafsirinsa yana cikin tafsirai na salaf, yana cikin tafsirai masu inganci wanda ake amfani da, saboda tafsirai ne da ake amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Al-Imam al-Qurtubi yana fassara wannan aya ta Suratul An'am, ya ce fi hadhihi al-ayati raddun min kitabillahi azza wa jalla. Kaga wannan ayar ta nuna an samu martani ala man za'ama anna al-a'immata alladhina hum hujajun wa atba'ahum lahum an yukhalitu al-fasiqin. Akwai mutumin da yake ganin babu laifi wai kai cuɗanya da mutanen banza. Akwai wanda zai gaya maka haka, kuma ta yiwu ma malami ne. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce to wannan ayar ta isa ta tabbatar maka an samu raddi ga duk mutumin da yake ganin za ka iya hulɗa da mutumin banza. Yukhalitul fasiqina, mutum ne fasiki amma ya zama abokin hulɗarka, saboda haka za ka zauna baka da aboki sai shi. Wa zakara Tabari, shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce in ka dubi tafsirin al-Imam tabari, saboda al-Imam tabari yana gaba da al-Imam al-Qurtubi, shi kansa al-Imam al-Qurtubi sai yana ba da reference da al-Imam tabari don shine babban malamin tafsiri wanda ya fara rubuta tafsiri a tsari na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace al-Imam tabari ya kawo maganar Sayyiduna Ali bin Abi Talib annahu qala, Sayyiduna Ali ya ce la tujalisu ahlal khusumati, kar ku zauna da masu jayayya game da Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Duk wanda za a ce ga aya ga hadisi ya ja, to ba abokin zaman ka ba ne. Wa ya faɗa? Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wannan shine ya tabbatar mana maganar Alqadi Abu Ya'la. Alqadi Abu Ya'la yana cewa ajma'a sahaba, ashe kaga ba wai malaman da suka zo daga baya ba ne, tun daga sahabban Annabi Muhammad. Sayyiduna Ali shi ya faɗi wannan. Sai Sayyiduna Ali ya ce fa innahum alladhina yakhuduna fi ayati Allah. Ai Allah yana ce ma Annabi wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga masu kutse ma ayoyinmu. Me ake nufi da kutse? Su ne ahlul khusumat. Shine mutumin da za a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ya ce shi bai yadda ba. Wanda za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kaga ya tabbata fandararre. To shine sai na Ali ce fahumul ladina yaquduna fi ayatillah. Ibn al-Arabi, wanda shi ma malamin masani ne, masanin Alqur'ani, Shine mai littafin Ahkamul Qur'an, ya ce wa hadha dalilun, wannan ayar sai ta zama hujja ala anna mujalasata ahlil kaba'iri, zama da mai aikata babban zunubi, la tahillu, baya halatta. Idan aka ce mai aikata babban zunubi, kaga ba zunubi ɗaya ba, alkaba'ir yana da yawa. Ka tabbata mutum mazinaci ne amma abokinka ne. Ka tabbata mutum ɓarawo ne amma abokinka ne. Ka tabbata mutumin nan azzalimi ne amma abokinka ne. Babu shakka idan mutum ya yi haka, babu shakka kamar yana kutse ma ayoyin Allah, ya zama kamar yana izgili da Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Qala Ibnu Huwaiz Mindad al-Maliki, akwai wani babban malami mazhabar al-Imam Malik da ake kiransa Huwaizu Mindad, Huwaizu Mindad al-Maliki, ya ce man khaba fi ayatillah, duk mutumin da ya kutse ma ayoyin Allah, duk mutumin da za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ya nuna ra'ayinsa, turikat mujalasatuhu, ya kamata a bar zama da shi, wa hujira, kuma ya kamata a ƙaurace masa, mu'minan kana aw kafiran, ko mumini ne ko kafiri ne, ya kamata ka nisance shi. Yace wa kadhalika mana'a ashabuna, haka nan ya ce malamanmu a masabata Imam Malik suna hanawa ad-dukhul ila ardil aduwi, shiga ƙasan kafirai, don kasada ce, kasada ce sai mai ga ƙarfin aƙida. Da yawa za ka ga mutum ya shiga ƙasan kafirai ya dawo aƙidarsa ta samu matsala. Wannan dalilin yasa malamai suke ƙyamar musulmi ya tafi ƙasar kafirai ya zauna, don kuwa kamar ya kai, wato ya kai addininsa ne ga halaka, don babu shakka zai iya halaka. Na biyu, wa dukhuli kana'isihim, da shiga coci, musulmi ya shiga coci, wal bi'a, da ɗakunan ibada na kafirai, wanda kuma yanzu zaka ga hakan na faruwa, saboda shi yana da aboki kafiri, za a ɗaura aure, ya gayyace shi, saboda haka da shi aka yi zama a coci. Allah ka tsare mu. Wa majalisil kuffari, zaunawa da kafirai, wa ahlul bid'a, da waɗanda aka san masu bid'a ne ga addini, wa Allah tu'taqada mawaddatuhum, kuma dole ne a zuciyarka sai ka kudurta kiyayya ga maƙiyin Allah, wala yusma' kalamuhum, kuma haramun ne ka riƙa sauraron maganar su, wala munadaratuhum, da hatta muhawara game da addini an hana ka. To kaga kenan ka saurari wa'azin mutumin da ka tabbatar aqidar sa bata ce, nan ma haramun ne a aqidar salaf. Mutumin da duk ka tabbatar batacce ne, to sauraron wa'azin sa halaka ne, domin ƙarshen ta shubha zai shiga zuciyarka. Allah ka tsare mu. To wannan duk bayanin al-Imam al-Qurtubi ne, in ka dubi tafsirin Suratul An'am aya ta 68, yana magana ne game da kusantar fanɗararru waɗanda ka tabbatar ba ruwansu da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka kuma in ka dubi bayanin al-Imam Shaukani, al-Imam Shaukani daga cikin malaman tafsiri sanannu, shine wanda bai daɗe da rasuwa ba, mutumin Yaman, shekararsa 194 rabuwansa da duniya kawai, shine mai littafin Fathul Qadir. Shi ma in ka dubi fassarar wannan ayar, yana mujallar na biyu shafin 122, fi hadhihi al-ayati mau'izatun azimatun, wannan aya tana ɗauke da wa'azi mai girma, liman yatamassahu bi mujalasatil mubtadi'a, ga mutumin da yake ganin halal ne a zauna da mai bid'a, alladhina yuharrifuna kalam Allah, waɗanda ke canza maganar Allah, wa yatala'abuna bi kitabihi wa sunnati rasulihi, waɗanda ke wasa da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wa yarudduna zalika ila ahwa'ihim almudilla, mutanen da suke mayar da su yi watsi da aya da hadisi su koma aiki da son rayukansu, wa bid'ahim alfasida, fa innahu idza lam yunkir alaihim, duk mutumin da ka san aqidarsa ba ta kware bace, to aƙalla in ma ba za ka iya wa'azi gare shi ba, wa yugayyir ma hum fihi, Ba za ka iya nasiha gare shi akan aqidarsa ba ta da kyau ya bari ba. Fa aqallul ahwali an yutraka mujalasatahu. A aqida ta ƙwarai, mafi kankancin abin da ya kamata kai, mafi karanci shine kar ka zauna da shi. In ma ba za ka iya nasiha gare shi ba, to ka bar zama da shi. Wadhalika yasirun alaihi gairu asirin. Wannan ko abu ne mai sauƙi. In ba za ka iya nasiha ga mutumin da ka san aqidar sabata ce ba, ba za ka iya nasiha ba, to nan da sauƙi. Me ake so da kai? Kar ka riƙa zama da shi. Wannan aqida ce ta sunna, shi yasa al-Imam al-Barbahari ya kawo ta, saboda ya kamata duk mutumin da yake da aqidar ƙwarai to ya tabbata ga wani tsari na sunna, kuma tsarin nan ba wai daga yau ya fara ba, tsari ne wanda ya samo asali daga sahabban Annabi Muhammad. Fa yakunu fi hudurihi mafsada. Dalili kuwa, halartanka majalisi guda da mutumin da ka tabbata aqidarsa ba ta ƙwarai bace yana barna ga imaninka. Za'idatun ala mujarradi sama'il munkar. Kar ka ɗauka dan kana jin maganganu, maganganun ba za su yi tasiri gare ka ba. Wa qad shahadna min hadhihi al-majalis al-mal'una ma la ya'ti alayhi al-hasr. Al-imam Shawkani ya ce ire-iren waɗannan majalisosi waɗanda zaka samu ana zama ne da mutanen da aqidarsu an tabbatar ba ta kware bace, ya ce sharrin da ya biyo baya yafi kirguwa, yafi a ƙirga. Wa qumna fi nusratil haqqi wa daf'il batil bima qadarna alayhi wa balagat ilayhi taqatuna. Saboda haka yasa muka tashi dole mu isar da sako wanda ya tabbata daga salaf. Dole ne mu karantar da mutane abin da za mu iya na gaskiya. Wa man Arafa hadhihi shari'atun mutahhara haqqa ma'rifatiha. Al-imam Shawkani ya ce duk mutumin da ya san shari'ar musulunci, in dai ya karanta Islam haƙiƙanin karatu, alima ya sani anna mujalasata ahli al-bid'il mudilla fiha min al-mafsada. Zama da mutumin da ka tabbata aqidarsa ba ta kware bace, barnan da yake haifarwa adu'afu adu'afi ma fi mujalasati man ya'si Allah bi fi'l shay. Wato ka zauna da mashayin giya, ka zauna da mazinaci, kowannen su haramun ne. Amma zama da mutumin da aqidarsa ta ɓaci, haɗarinsa ya fi zama da mutumin da ya zamanto mashayi ne. Dalili, saboda shi wannan zunubi ne kawai yake aikatawa, amma wancan aqidar ka ce zai gurɓata. Wala siyama liman kana ghayra rasikhil qadami fi ilmi alkitabi was sunna, musamman mutumin da bai yi zurfi a ilimin alqur'ani da sunnar Manzon Allah ba. Mutumin da bai da zurfin ilimi sai ya zamanto wajen hiransa shine wajen hiran mutanen da shi kansa ya tabbata aqidarsu ba ta ƙwarai bace, da su yake hira, shi kuma bai da ƙarfin ilimi. Kaga kenan halakarsa ba ta da wuya. Fa innahu rubbama yattafiqu alaihim min kazibatihim wa hadayatihim ma huwa min al-butlan bi awdahi makanin. Ba abu ne mai wuya ba ƙarerakin su, ta dalilin waɗannan ƙarerakin nasu mutum ya samu halaka. Fa yanqadihu fi qalbihi ma yas'ubu ilajuhu. Idan kana zama da mutumin da aqidarsa ta ɓaci, al-Imam Shaukani ya ce yana iya gaya maka wata ƙarya, wannan ƙaryar kuwa ta yi lahani ma aqidarka, ko ta sa maka shubha, ta sa maka tunani, ta sa ma shakka akan imaninka, wanda warakar sai ta yi wahala gare ka. Saboda haka zaka ga mutum yana neman malami wanda zai warware masa wannan shubuha. Me yasa ya samu wannan shubuha? Saboda zama da mutanen banza. Da bai zauna da su ba, da ba su jefa masa wannan shubhar a zuciyarsa ba. Wa ya'suru daf'uhu, saboda haka cire wannan shubhan sai zama abu mai wuyan gaske. Fa ya'malu bidhalika muddata umrihi, wannan shubhar sai ta riƙe zuciyarsa tsawon rayuwar shi. Me zai faru da shi? Yalqallaha bihi, zai mutu yana da shubha a zuciyarsa. Wanda ya mutu yana da shubha a zuciyarsa kafiri ne. Kaga zaman da yayi da waɗannan sai ya ma aqidarsa illar da bai gane girmanta ba. Saboda ka'ida ne, in zaka mutu ka tabbata ka mutu akan yaƙini. Allah bai yarda da addinin da aka gina shi akan shakka ba. Allah ka tsare mu.
To wannan aya guda ce, Suratul An'am. Na biyu, ka dawo Suratul Nisa'i, aya ta 140. Allah maɗaukaki ya ce, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, an sassaukar, ba ma an saukar sau ɗaya ba, an sassaukar muku a littafin Alqur'ani, an idza sami'tum ayatillah, idan kuka ji yukfaru biha, ana kafirce ma ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ana izgili da ayoyin Allah, sai Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ku yadda ku zauna tare da waɗannan mutane, hatta yahudu fi hadisin gairihi, sai sun zama wata magana suke yi ba wannan ba. Kaga shi Allah bai hana ka mu'amala ta kasuwanci da kafiri ba, saboda haka za ka yi cinikayya da kafiri, ai abin da ya kawo shi sayan kaya ko kuma sayarwa, wannan abu ne mai sauƙi. Amma zaman hiran addini ko zama da aboki ƙudda ƙudda mutumin da aƙidarsa ba ta ƙware ba ce, Allah ya ce in kun ci gaba, innakum idan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya kenan. Sai Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah kuwa zai haɗa kafirai da munafikai gaba ɗayansu a cikin wutan jahannama. To kaga kenan yarda da kafirci kafirci. Kuma ba wai ni na faɗa ba, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa har yanzu. Inda zaka dubi tafsirin wannan aya, aya ta 140 suratul Nisa'i. Ka dubi tafsirin ta littafin al-Jami'u li ahkam al-Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, yana mujallal na 5 shafi na 418. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fadalla bihaza, wannan aya ta suratul Nisa'i sai ta nuna mana ala wujubi, dole ne ijtinabi ashabil ma'asi, dole ne a nisanci masu sabon Allah. Kaga ina aka ce masu sabon Allah gaba ɗaya, duk mutumin da ka tabbatar wannan mutumin fasiki ne, to wajibi ne ka nisance shi. Idza zahara minhum munkarun, matuƙar mummunan hali ya bayyana ga mutum, li'anna man lam yajtanibhum, domin mutumin da ya ƙi nisantar su, faqad radiya fi'lahum, ya yarda da aikin su kenan. Shine sai ya ce warida bil kufri kufran, warida bil kufri kufrun, yarda da kafirci ko shi ma kansa kafirci. Idan mutum ya yarda da kafirci, to ya aikata kafirci. Shine Allah ya ce innakum idhan misluhum. Wannan shi yake tabbatar da in ka yarda da kafirci to mutum ya zama kafiri. Allah ka tsare mu. Fa kullu man jalasa fi majlisi ma'siya, duk wanda ya zauna a majalisi da ake sabon Allah, walam yunkira alaihim, babu laifi don ka zauna in nasiha za ka yi. Malamai suna halattawa, ko coci ne kana iya shiga idan wa'azi za ka musu. Amma in ba wa'azi za ka yi ba, halartan wajen saƙo ba ƙaramin laifi ba ne. Ina da za ka halatta saboda ka hana su, ya kunu ma'ahum fil wizri sawa'un. Idan ba hana mai laifi za ka yi ba, halarta wajen laifin da kai da shi laifin ku ɗaya. Wayan bagi an yunkira alaihim idza takallamu bil ma'siya wa amilu biha. Idan mutane suka furta magana na sabon Allah, mutane suka aikata wani aiki na sabon Allah, ya kamata a nuna musu wannan abin ba shi da kyau. Saboda haka yasa idan kana da aboki ka san yana abu mara kyau, baka iya hana shi ba, babu shakka zaman ku ba zaman amana ba ne. Fa in lam yaqdir ala an-nakir alaihim, to amma akwai mutumin da ba za ka iya hana shin ba, mai yiwa saboda ilimin ka bai kai ba, mai yiwa saboda ya fi ka babban mutum ne. To me Allah ya mana tanadi a nan? Fa yanbaghi an yaquma anhu, sai ka daina zama da shi, shine mafi sauƙi, hatta la yakuna min ahli hadhihi al-aya. In baka daina zama da mutumin da ka san yana laifi ba, kuma kai baka mai nasiha ya bari ba, to ka shiga cikin wannan aya. Wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi kenan a tafsirin Suratul Nisa aya ta 140. To sai ya kawo labarin Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin halifofi da aka yi. Yana daga cikin jikokin Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda. Kuma shi ma ya kamanta adalci a shugabancinsa. Annahu akada qauman yashrabuna al-khamra.
Wato an zo da wasu mutane da aka samu suna shan giya. To da aka zo da su, faƙila lahu, sai aka ce mar, waɗannan mutane da muka kawo su, ahadul hadirin innahu sa'imun, shi baya shan giya, azumi ma yake. Sai Umar bin Abdulaziz hamala alaihi al-adab, to da shi ya fara marbulala. Wa qara alaihi al-aya, sai karanta masa wannan aya. Da ya karanta aya sai ya ce innakum idan misluhum, kun zama irin su kenan. Kaga shi Umar bin Abdulaziz ya tabbatar ko da abokin mai yin azumi ne, me ya kai shi zama da mutanen banza? Kuma abin da Allah ya faɗa kenan, Allah ya faɗa kenan, ya ce innakum idan misluhum, in ba ku bar zama da su ba, to da ku da su ɗin kun zama ɗaya kenan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ashe kaga ka zauna da mutumin banza ba daidai ba ne, musulunci ya haramta. Shine ya ce to don haka innar rida bil ma'siyati ma'siyatun, ka yarda da sabon Allah shi ma sabo ne, ko da baka saba ma Allah ba. Misali, mutumin da baya shan giya amma ya yarda a sha giya, to da shi da mashayin giya duk ɗaya suke a wajen Allah, saboda yarda da sabo shi ma sabo ne. ولهذا يؤاخذ الفاعل والرابي بعقوبة المعاصي. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karanta da mu wannan a ka'ida a cikin Alƙur'ani: idan ana zunubi a ƙasa, idan ana laifi a ƙasa, idan Allah ya tashi saukar da azaba, baya kama masu laifin su kaɗai, duk wanda yake ƙasan Allah zai hallaka da shi, sai dai mutum ya tashi a lahira da niyyarsa. Amma idan Allah ya tashi kamu akan laifi, baya kama mai laifi shi kadai, duk wanda yake kusa da wurin shi ma sai ya shafe shi. Wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi ya ce al-mumasala laysa fi jami'i sifati, ko da dai an ce innakum idan misluhum, da ku da su duk ɗaya ne, ai ba ana nufin gaba ɗaya laifinsa da naka sun zama iri ɗaya ba, amma ilzamun, wato ana lizimta maka laifin wancan, saboda me? Yarda da zuciyarka ta yi da abin da ya aikata sai yasa kuka zama daidai. Saboda haka yasa ana cewa fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi, duk wani wanda kaga yana tafiya da wani, to kar ma ka tambayi halin abokin tafiyarsa, halin su ɗaya ne. In dai kaga mutum yana da aboki, kar ka tambayi halin ɗaya abokin. In dai ka san halin wannan abokin, to ɗayan ma haka yake. Wannan shine ka'ida. Wa idza sabata tajannubu ashabil ma'asi kama bayyana, abin da ya tabbata a Qur'ani shine a nisanci masu sabon Allah. Fatajannubu ahlil bid'a wal ahwa'i aula. Tunda an ce a nisanci masu sabon Allah, to a zunubin ma ai hawa hawa ne. Saboda haka yasa zunubin bid'a yana sama da zunubi na sabon Allah, kamar zina, kamar shan giya. Bid'a hadarin ta yafi su gaba ɗaya. Saboda haka yasa tafi kowane muni. Akwai labarin Juwaibir da ya kawo game da al-Imam Dhahhak bin Muzahim, tabi'i ne. Qala dakhala fi hadhihi al-ayati kullu muhdisin fi ad-din. Al-Imam Dhahhak tabi'i ne, masanin Alqur'ani. Idan kana karanta tafsiri zaka riga ganin sunansa yana bayyana. Al-Imam Dhahhak ya ce ita wannan aya ta suratul Nisa'i, dakhala fiha kullu muhdisin fi ad-din mubtadi'un ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kirkiro bid'a, komi kankantarta komi girmanta, ya shiga wannan ayar har tashin kiyama. Kaga tabi'i ne, almajirin sahabban Annabi Muhammad, shi ya faɗi wannan magana. Yace in dai zaka yi bid'a komi kankantanta, to ka shiga ƙarƙashin wannan aya har tashin kiyama. Yana cewa wa qad zahaba ila hadha jama'atu min a'immati hadhihi al-umma wa hakama bi mujibi hadhihi al-ayati fi majalis ahli al-bid'a ala al-mu'ashara wal mukhalata. Saboda ita wannan ayan sai aka samu wasu manyan malaman farko, manyan malamai waɗanda ma suka gina hukunci a kanta, kamar yadda Umar bin Abdulaziz ya gina hukunci akan ayan nan. To haka al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka nan al-Imam al-Auza'i, haka nan Ibn al-Mubarak.
Fa innahum qalu, waɗannan manyan malaman gaba ɗaya suka ce, fi rajulin sha'nuhu mujalasatu ahli bid'a, idan mutum ya zama ɗabi'arsa ce zama da masu bid'a, qalu yunha an mujalasatihim fa in intaha wa illa ulhiqa bihim. Da farko, matakin farko shine idan an ga mutum yana zama da waɗanda sun fanɗare ma Allah da manzon Allah, to ya kamata a hana shi. In ka lura da bayanin al-Imam Barbahari yanda ya faɗa mana kenan, matakin farko a yi masa gargaɗi, a sanar da shi zama da mutumin da ka tabbata aƙidarsa ba ta ƙware ba ce, ba daidai ba ne a sunnar Manzon Allah. Idan ya ƙi, sai malaman suka ce ulhiqa bihim, da shi da su duk ɗaya ne. Idan ya ƙi bari, to kar ma a ɗauke shi yana cikin mutanen sunna. Ya nuna fil hukumi, hukuncin su ɗaya ne. Wannan fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam al-Awza'i, Ibn Mubarak, Umar bin Abdul Aziz, dukkan su manyan masana ne a zamanin farko, Allah ya musu rahama. Sun ce matakin farko nasiha ce. Idan kaga mutum yana zama da wanda aqidarsa ba ta kware ba ce, kai mai nasiha. Wani, ka san wannan mutumin aqidarsa ba ta kware ba ne, don me yasa ya zama amininka? Kai masa nasiha. Idan ya ki bari fa, to da shi da abokin ka aje su aqidar su guda. Haka al-Imam Shawkani shi ma ya faɗa a littafin Fathul Qadir, ya ce wa fi hadhihi al-ayati bi itibari umumi lafziha alladhi huwa al-mu'tabar duna khusus as-sabab. Kai la'akari da zahiri abin da ayat take mana ishara akai, dalilun ala ijtinabi kulli mawqifin yakhudu fihi ahluhu bima yufidu at-tanaqqus wal istihza'u lil adillati shar'iyya. Duk wani abu da ke iya nuna an yi izgilanci ga sunnar Annabi Muhammad ko an yi izgilanci ga ayar Alkur'ani, to nisantar wannan majalisin dole ne. A nisanci duk wani majalisi wanda zai zamanto ana faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja ta biyu kenan wanda ayar Alkur'ani ne. Na uku shine Suratu Hudu aya ta 113. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ku karkata ga waɗanda suka yi zalunci, fatamassakumun naru, dan kuwa wuta za ta shafe ku, wa malakum min dunillahi min awliya, kuma ba za ku samu wasu majibanta ba koma bayan Allah, thumma la tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba. Kaga wannan aya ce ita ma a Suratu Hud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu karkatawa ga waɗanda suka yi zalunci. Kaga kenan kowane irin zalunci, duk mutumin da ka san azzalimi ne, kusantarsa haɗari ne ga rayuwarka. La tarkanu ila allazina zalamu. To zalunci dama iri biyu ne, ko dai zalunci na dukiya ta mu'amala, ko zaluncin Allah wanda shine mafi girma, zalunci ta gefen mu aqida. Don duk wanda ya zalunci Allah shine mutumin da ya taba aqida. Allah maɗaukaki ya ce kar ku yadda ku karkata ga azzalumai, in kun karkata to ba ku da wani mai jibintar ku in ba Allah ba, sannan Allah ba zai taimake ku ba. In ka dubi wannan ayar har yanzu a tafsirin al-Imam al-Qurtubi shi kadai, waɗannan tafsirai guda biyu na ba da misali da su, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an a mujallar 9 shafi na 108, Suratu Hud aya ta 113, tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce as-sahihu fi ma'na al-aya, fassaran wannan ayan fassara da ta inganta, wa annaha dalatun, ita wannan aya tana nuna mana, tana mana ishara ala hijrani ahlil kufri wal ma'asi min ahlil bid'i wa ghairihim. Ayat tana mana ishara mu ƙaurace makafirai, mu ƙaurace wa masu saɓon Allah. Masu saɓon Allah nan kashi biyu ne: waɗanda suke saɓon Allah ta fasikanci, mu ƙaurace musu; waɗanda ke saɓon Allah ta aƙida, ta bid'a, mu ƙaurace musu. Fa inna suhbatahum kufrun aw ma'siya, saboda yin abota da masu saɓon Allah ɗayan biyu ne. Idan kana ce za ka yi aboki da mutumin da ka tabbata mai saɓon Allah, Kana ɗayan biyu, ko dai kana jawo ma kanka kafirci, ko kana jawo ma kanka sabon Allah. Idh suhbatu la takunu illa an mawadda. Suhba la takunu illa an mawadda. Ba ka riƙon aboki sai don akwai soyayya a tsakaninku. Shi yasa ka riƙe mutum ya zama abokinka. To akwai ƙa'ida da malamai suke cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Kar ma ka tambayi mutum, kar ka tambayi halin aboki, dubi halin abokin. Ai aboki yana tafiya ne da mai hali irin nasa. Wannan karin magana ya dace da ayar Alqur'ani. Shi yasa Allah madaukake ce in buku bari ba, innakum izan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ka zauna da aboki kafiri, amininka na kud da kud kafiri ne, ka ce ai akwai amana a tsakaninku. Lala, Allah bai yadda ba. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata fasiki ne amma ya zama shine abokinka. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata aqidarsa ba ta kware ba ne kuma ka yadda akan shine zai zama abokinka, ka kuma san cewa wannan aqidarsa ta bata ce. Saboda haka wannan halaka ne. Kaga aya ta 3, sai aya ta 4, Suratul Mujadala, aya ta 22. Allah maɗaukaki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wannan fa ayar Alqur'ani ne. Allah ya ce yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam la tajidu qauman, ba za ka taba samun mutane yu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai suna imani da Allah da ranar ƙarshe. Kaga biyu, in dai imanin na gaskiya ne, sun yarda da Allah, sun yarda akwai ranar ƙarewar duniya, waɗannan ba za ka samu a zukatansu yuwaduna man hadallah, suna son wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, ba za ka samu ba. Wannan fa kaga Allah da kansa ya faɗa, ba za ka taɓa samu ba. Ashe idan an samu, to a zuciyar babu imani da Allah, babu imani da ranar ƙarshe. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu mutum yana da imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan yana son maƙiyin Allah, yana son maƙiyin manzon Allah. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Ka ji fa ƙarfin imani. Au abna'ahum, ko da ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko da danginsu ne. Wannan duk babu fassaran kowa, maganar Allah ce kai tsaye. Ba za ka taɓa samu ba, in ji Allah. Kaga ya gwada kenan duk inda ka ga mutum yana abota da kafiri, babu shakka imaninsa da Allah da ranar ƙarshe na ƙasashe ne. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda ka samu mutum yana abota da fasiki, to babu shakka imaninsa na ƙasashe ne. Me ke nuna abota shine zama majalisi guda, ya zama baka da wurin hira sai gurinsa. Ka daɗa duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi wannan ayar ita Suratul Mujadala har yanzu. Al-Imam Malik da ya karanta wannan ayar sai ya kafa hujja ala mu'adatil qadariyya wa tarki mujalasati. Don mutumin da kaga yana inkarin kaddara, al-Imam Malik ya ce kar ka yadda ka zauna da shi. Inkarin kaddara su ake kira, waɗanda ke inkarin kaddara su ake kira al-qadariyya. Wannan ɗariƙa ce da Allah ya jarabci mutanen farko da ita, inkarin kaddara a wancan lokaci. Al-Imam Malik ya ce tarki mujalasin, kar ka yadda ka zauna da mutumin da yake inkarin kaddara. Ashhab an Malikin ya ce la tujalisil qadariyya wa adihim fillah, kar ka zauna da masu aqidar inkarin kaddara kuma kai kiyayya da su, dan kiyayyarka domin Allah za ka yi. Allahumma. Na biyu, ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 140. Allah maɗaukaki ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi, an sassaukar, ba ma an saukar sau ɗaya ba, an sassaukar muku a littafin Alƙur'ani, an idza sami'tum ayatillah, idan kuka ji Yukfaru biha, ana kafirce ma ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ana izgili da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ku yadda ku zauna tare da waɗannan mutane, hatta yahudu fi hadisin gairihi, sai sun zama wata magana suke yi ba wannan ba. Kaga shi Allah bai hana ka mu'amala ta kasuwanci da kafiri ba, saboda haka za ka yi cinikayya da kafiri, ai abin da ya kawo shi sayan kaya ko kuma sayarwa, wannan abu ne mai sauƙi. Amma zaman hiran addini ko zama da aboki kudda kudda mutumin da aƙidarsa ba ta ƙware ba ce, Allah ya ce in kun ci gaba innakum idan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya kenan. Sai Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah kuwa zai haɗa kafirai da munafikai gaba ɗayansu a cikin wutan jahannama. To kaga kenan yarda da kafirci kafirci. Kuma ba wai ni na faɗa ba, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa har yanzu. Inda zaka dubi tafsirin wannan aya, aya ta 140 suratul Nisa'i, ka dubi tafsirin ta littafin al-Jami'u li ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, yana mujallal na 5 shafi na 418. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fadalla bihaza, wannan aya ta suratul Nisa'i sai ta nuna mana ala wujubi, dole ne ijtinabi ashabil ma'asi, dole ne a nisanci masu sabon Allah. Kaga ina aka ce masu sabon Allah gaba ɗaya, duk mutumin da ka tabbatar wannan mutumin fasiki ne, to wajibi ne ka nisance shi. Idza zahara minhum munkarun, matuƙar mummunan hali ya bayyana ga mutum, li'anna man lam yajtanibhum, domin mutumin da ya ƙi nisantar su, faqad radiya fi'lahum, ya yarda da aikin su kenan. Shine sai ya ce warida bil kufri kufran, warida bil kufri kufrun, yarda da kafirci ko shi ma kansa kafirci ne. Idan mutum ya yarda da kafirci to ya aikata kafirci. Shine Allah ya ce innakum idan misluhum. Wannan shi ke tabbatar da in ka yarda da kafirci to mutum ya zama kafiri. Allah ka tsare mu. Fa kullu man jalasa fi majlisi ma'asiya, duk wanda ya zauna a majalisi da ake sabon Allah, walam yunkira alaihim, babu laifi don ka zauna in nasiha za ka yi. Malamai suna halattawa, ko coci ne kana iya shiga idan wa'azi za ka musu, amma in ba wa'azi za ka yi ba, halartan wajen sabo ba ƙaramin laifi ba ne. To ina da za ka halatta saboda ka hana su, ya kunu ma'ahum fil wizri sawa'un. Idan ba hana mai laifi za ka yi ba, halarta wajen laifin da kai da shi laifin ku ɗaya. Wa yanbaghi an yunkira alaihim idza takallamu bil ma'siya wa amilu biha. Idan mutane suka furta magana na sabon Allah, mutane suka aikata wani aiki na sabon Allah, ya kamata a nuna musu wannan abin ba shi da kyau. Saboda haka yasa idan kana da aboki ka san yana abu mara kyau, baka iya hana shi ba, to babu shakka zaman ku ba zaman amana ba ne. Fa in lam yaqdir ala nakiri alaihim, to amma akwai mutumin da ba za ka iya hana shin ba, mai yiwa saboda ilimin ka bai kai ba, mai yiwa saboda ya fi ka babban mutum ne. To me Allah ya mana tanadi a nan? Fa yanbaghi an yaquma anhum, sai ka daina zama da shi, shine mafi sauƙi, hatta la yakuna min ahli hadhihi al-aya. In baka daina zama da mutumin da ka san yana laifi ba, kuma kai baka mai nasiha ya bari ba, to ka shiga cikin wannan aya. Wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi kenan a tafsirin suratul Nisa aya ta 140. To sai ya kawo labarin Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin halifofi da aka yi. Yana daga cikin jikokin Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda, kuma shi ma ya kamanta adalci a shugabancinsa. Annahu akhadha qauman yashrabuna al-khamra, wato an zo da wasu mutane da aka samu suna shan giya. To da aka zo da su, faƙila lahu, sai aka ce mar, waɗannan mutane da muka kawo su, ahadul hadirin innahu sa'imun, shi baya shan giya, azumi ma yake. Sai Umar bin Abdulaziz hamala alaihi al'adab, to da shi ya fara.
Ya fara marbulala. Wa qara alaihi al-aya, sai karanta masa wannan aya. Da ya karanta aya sai ya ce innakum idan misluhum, kun zama irin su kenan. Kaga shi Umar bin Abdulaziz ya tabbatar ko da abokin mai yin azumi ne, me ya kai shi zama da mutanen banza? Kuma abin da Allah ya faɗa kenan, Allah ya faɗa kenan, ya ce innakum idan misluhum, in ba ku bar zama da su ba, to da ku da su ɗin kun zama ɗaya kenan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ashe kaga ka zauna da mutumin banza ba daidai ba ne, musulunci ya haramta. Shine ya ce to don haka innar rida bil ma'asiyati ma'asiyatun, ka yarda da sabon Allah shi ma sabo ne, ko da baka saba ma Allah ba. Misali, mutumin da baya shan giya amma ya yarda a sha giya, to da shi da mashayin giya duk ɗaya suke a wajen Allah, saboda yarda da sabo shi ma sabo ne. Wali hadha yu'akhadhu al-fa'il war-radi bi uqubati al-ma'asi. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karanta da mu wannan a ka'ida a cikin Alkur'ani. Idan ana zunubi a ƙasa, idan ana laifi a ƙasa, idan Allah ya tashi saukar da azaba, baya kama masu laifin su kaɗai, duk wanda yake ƙasan Allah zai hallaka da shi, sai dai mutum ya tashi a lahira da niyyarsa. Amma idan Allah ya tashi kamu a kan laifi, baya kama mai laifi shi kadai, duk wanda yake kusa da wurin shi ma sai ya shafe shi. Wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi ya ce al-mumasala laysa fi jami'i sifati, ko da dai an ce innakum idan misluhum, da ku da su duk ɗaya ne, ai ba ana nufin gaba ɗaya laifinsa da naka sun zama iri ɗaya ba, amma ilzamun, wato ana lizimta maka laifin wancan saboda me? Yarda da zuciyarka ta yi da abin da ya aikata, sai yasa kuka zama daidai. Saboda haka yasa ana cewa fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Duk wani wanda kaga yana tafiya da wani, to kar ma ka tambayi halin abokin tafiyarsa, halin su ɗaya ne. In dai kaga mutum yana da aboki, kar ka tambayi halin ɗaya abokin. In dai ka san halin wannan abokin, to ɗayan ma haka yake. Wannan shine ka'ida. Wa idza sabata tajannubu ashabil ma'asi kama bayyana, abin da ya tabbata a Qur'ani shine a nisanci masu saɓon Allah. Fatajannubu ahlil biɗa wal ahwa'i aula. Tunda an ce a nisanci masu saɓon Allah, to a zunubin ma ai hawa hawa ne. Saboda haka yasa zunubin biɗa yana sama da zunubi na saɓon Allah, kamar zina, kamar shan giya. Biɗa haɗarin ta yafi su gaba ɗaya. Saboda haka yasa tafi kowane muni. Akwai labarin Juwaibir da ya kawo game da al-Imam Dhahak bin Muzahim, tabi'i ne. قال دخل في هذه الآية كل مهدس في الدين. الإمام الضحاك تابعي ne, masanin Alƙur'ani. Idan kana karanta tafsiri zaka riga ganin sunansa yana bayyana. Al-Imam Dhahak ya ce ita wannan aya ta Suratul Nisa'i, dakhala fiha kullu muhdisin fi ad-din mubtadi'un ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kirkiro biɗa, komi kankantarta komi girmanta, ya shiga wannan ayar har tashin kiyama. Kaga tabi'i ne, almajirin sahabban Annabi Muhammad, shi ya faɗi wannan magana. Ya ce in dai za ka yi biɗa komi ƙanƙantanta, to ka shiga ƙarƙashin wannan aya har tashin kiyama. Yana cewa wa qad zahaba ila hadha jama'atu min a'immati hadhihi al-umma wa hakama bi mujibi hadhihi al-ayati fi majalis ahli al-bid'ah ala al-mu'ashara wal mukhalata. Saboda ita wannan ayan sai aka samu wasu manyan malaman farko, manyan malamai waɗanda ma suka gina hukunci a kanta, kamar yadda Umar bin Abdulaziz ya gina hukunci a kan ayan nan. To haka al'imamu Ahmad bin Hanbal, haka nan al'imamu Al'auza'i, haka nan Ibn Mubarak. Fa innahum qalu, waɗannan manyan malaman gaba ɗaya suka ce fi rajulin sha'anuhu mujalasatu ahlil biɗa, idan mutum ya zama ɗabi'arsa ce zama da masu biɗa, qalu yunha an mujalasatihim fa in intaha wa illa ulhiqa bihim. Da farko, matakin farko shine idan an ga mutum yana zama da waɗanda sun fanɗare ma Allah da manzon Allah, to.
Ya kamata a hana shi. In ka lura da bayanin al-Imam Barbahari yanda ya faɗa mana kenan. Matakin farko a yi masa gargaɗi, a sanar da shi zama da mutumin da ka tabbata aƙidarsa ba ta ƙware ba ce, ba daidai ba ne a sunnar Manzon Allah. Idan ya ƙi, sai malaman suka ce ulhiqa bihim, da shi da su duk ɗaya ne. Idan ya ƙi bari, to kar ma a ɗauke shi yana cikin mutanen sunna. Ya nuna fil hukumi, hukuncin su ɗaya ne. Wannan fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam al-Awza'i, Ibn Mubarak, Umar bin Abdul Aziz, dukkan su manyan masana ne a zamanin farko, Allah ya musu rahama. Sun ce matakin farko nasiha ce. Idan kaga mutum yana zama da wanda aƙidarsa ba ta ƙware ba ce, kai mai nasiha. Wani ka san wannan mutumin aƙidarsa ba ta ƙware ba ne, don me yasa ya zama amininka? Kai masa nasiha. Idan ya ƙi bari fa, to da shi da abokin ka aje su aƙidar su guda. Haka al-Imam Shawkani shi ma ya faɗa a littafin Fathul Qadir, ya ce wa fi hadhihi al-ayati bi itibari umumi lafdhiha alladhi huwa al-mu'tabar duna khusus as-sabab. Kai la'akari da zahiri abin da ayat take mana ishara akai. Dalilun ala ijtinabi kulli mawqifin yakhudu fihi ahluhu bima yufidu at-tanaqqus wal istihza'u lil adillati shar'iyya. Duk wani abu da ke iya nuna an yi izgilanci ga sunnar Annabi Muhammad ko an yi izgilanci ga ayar Alkur'ani, to nisantar wannan majalisin dole ne. A nisanci duk wani majalisi wanda zai zamanto ana faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hujja ta biyu kenan wanda ayar Alkur'ani ne. Na uku shine Suratu Hudu aya ta 113. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ku karkata ga waɗanda suka yi zalunci, fatamassakumun naru, dan kuwa wuta za ta shafe ku, wa malakum min dunillahi min awliya, kuma ba za ku samu wasu majibanta ba koma bayan Allah, thumma la tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba. Kaga wannan aya ce ita ma a Suratu Hud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu karkatawa ga waɗanda suka yi zalunci. Kaga kenan kowane irin zalunci, duk mutumin da ka san azzalimi ne, kusantarsa haɗari ne ga rayuwarka. La tarkanu ilal lazina zalamu. To zalunci dama iri biyu ne, ko dai zalunci na dukiya ta mu'amala, ko zaluncin Allah wanda shine mafi girma, zalunci ta gefen mu aqida. Don duk wanda ya zalunci Allah shine mutumin da ya taba aqida. Allah maɗaukaki ya ce kar ku yadda ku karkata ga azzalumai, in kun karkata to ba ku da wani mai jibintar ku in ba Allah ba, sannan Allah ba zai taimake ku ba. In ka dubi wannan ayar har yanzu a tafsirin al-Imam al-Qurtubi shi kadai, waɗannan tafsirai guda biyu na ba da misali da su, al-Jami' li ahkam al-Qur'an a mujallar 9 shafi na 108, Suratu Hud aya ta 113, tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce as-sahihu fi ma'na al-aya, fassaran wannan ayan fassara da ta inganta, wa annaha dalatun, ita wannan aya tana nuna mana, tana mana ishara ala hijrani ahlil kufri wal ma'asi min ahlil bida'i wa gairihim. Ayat tana mana ishara mu ƙaurace makafirai, mu ƙaurace wa masu saɓon Allah. Masu saɓon Allah nan kashi biyu ne: waɗanda suke saɓon Allah ta fasikanci, mu ƙaurace musu; waɗanda ke saɓon Allah ta aƙida, ta bid'a, mu ƙaurace musu. Fa inna suhbatahum kufrun aw ma'siya, saboda yin abota da masu saɓon Allah ɗayan biyu ne. Idan kana ce za ka yi aboki da mutumin da ka tabbata mai saɓon Allah, kana ɗayan biyu: ko dai kana jawo ma kanka kafirci, ko kana jawo ma kanka saɓon Allah. Idh suhbatu la takunu illa an mawadda, suhba la takunu illa an mawadda, ba ka riƙon aboki sai don akwai soyayya a tsakaninku. Shi yasa ka riƙe mutum ya zama abokinka. To Akwai ka'ida da malamai suke cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Kar ma ka tambayi mutum, kar ka tambayi halin aboki, dubi halin abokin. Ai aboki yana tafiya ne da mai hali irin nasa. Wannan karin magana ya dace da ayar Alƙur'ani. Shi yasa Allah madaukake ce in buku bari ba, innakum izan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ka zauna da aboki kafiri, amininka na kud da kud kafiri ne, ka ce ai akwai amana a tsakaninku. Lala, Allah bai yadda ba. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata fasiki ne amma ya zama shine abokinka. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata aƙidarsa ba ta ƙware ba ne kuma ka yadda akan shine zai zama abokinka, ka kuma san cewa wannan aƙidarsa ta ɓata ce. Saboda haka wannan halaka ne. Kaga aya ta 3, sai aya ta 4, Suratul Mujadala aya ta 22. Allah maɗaukaki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wannan fa ayar Alqur'ani ne. Allah ya ce yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam la tajidu qauman, ba za ka taba samun mutane yu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai suna imani da Allah da ranar ƙarshe. Kaga biyu, in dai imanin na gaskiya ne, sun yarda da Allah, sun yarda akwai ranar ƙarewar duniya, to waɗannan ba za ka samu a zukatansu yuwaduna man hadallah, suna son wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, ba za ka samu ba. Wannan fa kaga Allah da kansa ya faɗa, ba za ka taɓa samu ba. Ashe idan an samu, to a zuciyar babu imani da Allah, babu imani da ranar ƙarshe. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu mutum yana da imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan yana son maƙiyin Allah, yana son maƙiyin manzon Allah. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Ka ji fa ƙarfin imani. Au abna'ahum, ko da ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko da danginsu ne. Wannan duk babu fassaran kowa, maganar Allah ce kai tsaye. Ba za ka taɓa samu ba, in ji Allah. Kaga ya gwada kenan duk inda ka ga mutum yana abota da kafiri, babu shakka imaninsa da Allah da ranar ƙarshe na ƙasashe ne. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda ka samu mutum yana abota da fasiki, to babu shakka imaninsa na ƙasashe ne. Me ke nuna abota shine zama majalisi guda, ya zama baka da wurin hira sai gurinsa. Ka daɗa duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi wannan ayar ita Suratul Mujadala har yanzu. Al-Imam Malik da ya karanta wannan ayar sai ya kafa hujja ala mu'adatil qadariyya wa tarki mujalasatihim. Duk mutumin da kaga yana inkarin kaddara, al-Imam Malik ya ce kar ka yadda ka zauna da shi. Inkarin kaddara su ake kira, waɗanda ke inkarin kaddara su ake kira alqadariya. Wannan ɗariƙa ce da Allah ya jarabci mutanen farko da ita, inkarin kaddara a wancan lokaci. Al-Imam Malik ya ce tarki mujalasin, kar ka yadda ka zauna da mutumin da yake inkarin kaddara. Ashhab an Malikin ya ce la tujalisil qadariyya wa adihim fillah, kar ka zauna da masu aƙidar inkarin kaddara kuma ka yi ƙiyayya da su, don ƙiyayyarka domin Allah za ka yi.